أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين البشير النذير السراج المنير وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa musulmi barka da sallah, da fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu ya samu wanye lafiya. A wannan takaitaccen saƙo ne zan yi don jan hankali da nasiha da faɗakarwa ga 'yan uwa musulmi, musamman mabiya ɗariƙun sufaye waɗanda suke ruɗuwa ko in ce suke yaudaruwa da yaudarar Yahaya Ibrahim Masussuka mai da'awar tatsine, waɗanda su a aƙidar su Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai isar da saƙon Allah ba, bai koyar da mutane addini ba. Su ne yanzu suka zo suna fassara Alƙur'ani da sunna da zummar su koyar da mutane addini bisa fahimtar su. Shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai koyar da mutane komai na ibada ba. Wata yaudara da Masussuka yi lokacin da ya shigo cikin sufa, yana so ya yaudare su, ya shiga cikin su, ya tafiya tare da su. Sanin kowa ne duk masu da'awar tatsi ne ba su yadda da kowane irin abu da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, ba su yadda kuma da kowane irin aiki da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ba. Su a wajensu babu wata ɗabi'a ko halayya da za su koya daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Zamantakewarsa da iyalinsa ba za su koya ba, ba ruwansu da ita. Zamantakewarsa da abokan zamansa sahabbansa babu ruwansu da ita, ba za su koya ba. Mu'amalarsa da abokan kasuwanci ba za su koya ba. Zamantakewarsa da maƙota ba za su koya ba. Su babu wani abun koyi a wajensu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma lokacin da ya shigo cikin sufaye yana so ya yaudare su, ya jawo wayan cikin su su zama mutanensa, sai ya zo musu da wata yaudara ta cewar wai shi ba dukkan hadisai yake karyatawa ko yake korewa ko yake faɗa da su ba. Shi yana kore hadisai ne masu nau'i iri uku da su yake faɗa. Sai ce wai nau'i na farko hadisin da ya zo da ta'addanci, sai ce nau'i na biyu hadisin da ya zo da cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce hadisi na uku shine wanda ya zo da cin karo da aya Alqur'ani. Sai ce amma ba waɗannan ukun ba, shi baya faɗa da kowane irin hadisi. Wanda wannan yaudara ce ya shigo da ita lokacin da ya shigo cikin sufaye. Kuma ana fahimci cewar da yawan su sun gamsu da wannan magana tasa, suna cewa suna tare da shi. To abin takaici ne da mutum ba zai rinka auna abubuwan da mutum yake faɗa da kuma abubuwan da suke fita daga bakinsa ba. Yahaya Ibrahim Masussuka a kwanan nan ya zo ya ƙaryata batun azumin sittu Shawwal. To kaga da kana da hankali, kai da ka yarda da yaudararsa, sai ka tambaye shi hadisin da ya zo da azumin sittu Shawwal, shin ya faɗa cikin ɗaya ukun abubuwan nan da ka faɗa ne? Ya zo da ta'addanci ne? Ko ya zo da cin zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko ya yi karo da Alƙur'ani ne? Amma ka ce ba za ka ƙarya ne. Azumin Litinin da Alhamis ka ce ƙarya ne. Shin ya faɗa cikin waɗannan nau'ika ukun ne? Ya yi karo da Alƙur'ani ne? Ko ya zo da cin zarafin manzon Allah? Ko kuma ya zo da ta'addanci ne? Kwanan nan tsakanin jiya ne ko shekaran jiya ne shi yana cewa batun zakatul fitri, yana cewa ƙarya ne, tatsuniya ce. Zakatul fitri ma'ana zakafin da kai da al'ummar musulmi suka saba fitarwa lokacin sallar ƙarama, sallar fitri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa hikimar ta tuhuratan lissa'imi, ma'ana tana tsarkakewa ne ga mai azumi min al-lagwi war rafsi, daga yasasshen zance da i ɗan kusakuran da i cikin azumi. Wannan tana jawa kamar sallar nafila ce da take zama tana cike wasu 'yan giɓuka na sallar farilla da kabari. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hikimar zakatul fitr, sai ce du'umatan lil masakin, dan ciyarwa ga waɗanda suke fakirai, miskinai, marasa hali. Aka ce kowa ya fitar, domin lokacin idi lokaci ne da shari'a take son ta ga kowa cikin walwala, kowa cikin farin ciki, babu wanda yake da fargaba abin da zai saka a bakinsa lokacin idi.
Sai aka ce kowa ya fitar da wannan zakka kafin idi ya bayar, saboda duk wanda zai fito idi ya fito cikin walwala da farin ciki, ba shi da fargaba abin da zai ci. Shine Annabi sallallahu alaihi yake cewa ma duk wanda i bayar da ita kafin idi, wannan shine i bayar da sadaka karɓaɓɓiya. Wanda ko i bayar da ita bayan idi, to wannan ya zama ya bayar da sadaka ce daga cikin sadakoki na yau da kullum. Saboda so ake kafin mutum ya fito idi, idan ba shi da abinci, kafin ya fito idi a ce gashi maƙocinsa ya bashi, sai ya fito idi yana nishaɗi, yana walwala, ya san cewa da ya koma ba shi da fargaba abin da za su ci shi da iyalinsa. Annabi sallallahu alaihi ce hikimar ta kenan, tu'matan lil masakin. Amma ita ma ita ƙarya ne. To sai ku tambaye shi, zakka da kai ta faɗa cikin nau'ika ukun nan da ka faɗa ne? Ta faɗa cikin ta'addanci ne? Ko ta faɗa cikin cin zarafin manzon Allah? Ko ta yi karo da Alƙur'ani? Kenan idan ka auna waɗannan tambayoyin common a misalan nan guda uku da na bayar, za ka gane cewa batun da izo da yaudara cikin sufaye cewar nau'ika uku ne na hadisai bai yarda da su ba, a rainin hankali ne, yaudara ce, ƙarya ce, ya mai da su shashashe ne. Saboda haka ba batun yadda ba ne, ƙarya ike yi. Ta yadda za ku gane wannan mutumin shi kansa bai ma san me ike yi ba, kuma ba zai taɓa yadda a yi gaba da gaba da shi ga wanda isan ya san wannan aƙida tasu ba. Shashancin da ya kawo na magana cewar wai ya nemo raka'o'in sallah a cikin Alƙur'ani raka 27, cewar aqimus salata, aqimus salata, aqimus salata guda 27 ne. Tambaya sassauƙa za ku yi masa. Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi ne ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun daga Fatiha zuwa Nasi a cikin shekaru 27 na annabci. Wannan abu ne wanda babu wanda zai musa shi. Cikin shekaru 23 na annabci Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama wahayin Alƙur'ani. Sai ku tambaye shi, aqimu salata, aqimu salata da kace guda 27 su ne raka'o'in sallah guda 27 da ake yi cikin salloli biyar. To aqimu salata ta farko da ta sauka raka'a ɗaya ake yi lokacin, sai bayan kwanaki ko watanni ko shekaru da aqimu salata ta biyu ta sauka aka kuma raka'a biyu biyu, sannan aqimu salata ta uku ta sauka aka kuma raka'a uku uku, ko kuwa abin yake? Ka fa sani kai alaramma ne, gaddi ne kai. A karatun ma da kake yi kana cewa in ka kawo a sura ka zo ƙarshe zaka ce makiyatun waya kaza da kaza da kaza. To aqimu salata, aqimu salata na akwai waɗanda makiyai ne, akwai waɗanda madaniyai ne. To kenan sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Makka ayoyi makiyai suna sauka, aqimu salata, aqimu salata makiyai suka sauka, raka'a nawa ake a Makka kafin a koma Madina da aqimu salata, aqimu salata madaniyai suka sauka a koma yin adadin raka'o'in? Kenan aqimu salata, aqimu salata, raka'o'in sallah da kaɗan kaɗan suka rinka zuwa, ana yin ɗaya ɗaya ɗaya, a kuma yin biyu biyu biyu, a kuma uku uku, a kuma huɗu, a kuma biyar, haka a kuma yin raka 27. Domin aqimu salatan nan ba a dunkule suka sauka lokaci ɗaya ba, guda 27. To wannan abu ne wanda kana auna za ka gane cewa wannan mutumin shashasha ne, bai ma san me yake yi ba. Hujjojin da yake bayarwa babu mai gamsuwa da su, ya yarda da su har ya yarda da su, sai wanda ma za ka iya cewa mai ma raunin hankali, wanda da ƴan uwansa za su yi masa gata da sun kai shi asibitin ƙwaƙwalwa ya nemi magani. Fatan Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata, ya tabbatar da digadigan mu akan daidai, ya mana maganin munafukai masu rusa addini, ya lalata shirinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.